Saboda wai mutane sun taso daga gaban malaman da ke gaya musu ƙarya, don haka duk wanda suka zauna a gaban shi ma ƙarya ne. To billahi lazi la ilaha illa huwa, jama'a, idan za mu gaya muku ƙarya ƙwaya ɗaya, ran da duk muka yi shawara haka ko, to sai mun fara tara ku tukuna mu ce jama'a mun yi ridda daga yau. To duk abin da zai biyo baya za mu iya yi, amma wallahi duk ran da ba mu yi declaration, ba mu yi shelar riddan mu ba da barin addinin musulunci, wallahi ba zai halatta gare mu mu buɗe baki mu muku ƙarya ba, ba za mu yi muku ba. Duk abin da ake ciki za a faɗa muku gaskiya, domin gaskiya ake a kai. Kuma da'awa nawa ce ta tashi tana gini akan ƙarya ta rushe? Yau gashi akalla ko da shekara 20 fa da ta wuce muka fara da'awa, wanda mun fara da'awan ne 1980, sannan bayan shekara 10 1990 muka kafa Darul Hadith. Yau shekara 30 muna wannan harkar. Har yau, har yau babu wanda ya iya fitowa, kowane ne mun kalubalance shi, ya iya karyata mu akan wani abu da muka faɗi a addini ne ko a rayuwa. Shekara 30, duk wanda zai magana fa sai dai ya koma ya magana ya ce shi wallahi tallahi ya san kaza. Wani ne fa ba cikin mu yake ba wannan, dan kar mu abin nan. Wani ne ya tashi ya je gaya mahaifina ya ce ɗanka ya sai gida ne fa ya koma, mu mun san abin gaskiya ne, mu mun sani. Ya ce to amma ya aka yi ni bai gayan gaskiya ba? Ya ce ai ba zai gaya maka ba, ba ɗan boko ba ne, wa yau ne. Da yake na taɓa sanin irin wannan, sai na gaya mahaifina duk wanda ya gaya maka magana akasin abin da ni ɗanka na ni ne ɗan shi na farko a duniya, ya zama ni ban faɗa mishi gaskiya ba, sai kai za ka faɗa mishi gaskiya a kaina. Sai na ce mishi duk wanda ya magana ko da ƙanin shi ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda duk duniya yau shi kaɗai ne ɗan uwan shi, na ce in na faɗa maka magana ya faɗa maka akasinta, ka zo da shi gabana don a yi ƙure. Haka ko ya je ɗauko bawan Allah nan, suka zo suka zauna. Eh, na ce mishi wane? Ya ce eh. A ina kake da shaida cewa gidan da nake zaune na haya nawa ne? A wallahi to maganganu ne mu ma muka ji a gari. Sai babana ya ce a cewa kai ma shaida ne cikin waɗanda aka siya. A lokacin da na kama gidan haya, sai da na zaunar da mai gidan na ce mishi to ka ganni? Ya ce eh, mutum ne almuftara alai, wanda ake wa ƙarya. Wata ran za ka ji labarin an ce na ce gidanka nawa ne ni na siya, in ka ji haka ƙarya ne, ba ni na faɗa ba. Sai da na faɗa mai haka. Wallahi ko sai gashi har ofis aka je aka gaya mishi. Shi wanda ke gaya mishin ya ce mishi shi yana wurin ma nake faɗin haka. To da yake ɗan boko ne shi ma da bai jin kunya kowa, suna cikin wannan magana sai yi mini text cewa da Allah duk inda nake inda ina garin nan zo in same shi a office ɗin shi. Office ɗin kuma tafiyar minti 2 ce daga nan. Kawai sai na je. Ka san wani abu? Shi wanda ya zo yana ba da labarin ko gani na ma bai taɓa yi ba. Don haka da na zo suka daɗe suna hira, sai ya tambaye shi, wane ka san wane? Ya ce a kai ban san shi ba. Ka gane shi ba? Ya dube shi da kyau. Kai, ce ban san shi. Ya ce wannan shine Albani da ka ce kana zaune yake ba da labarin gidana da yake ciki na haya na shi. Sai kuma wane me yasa kai mana haka? Wane me yasa kai mana haka? Ai ba yara ba ne mu da za a me ya faru? Shine ya ce maganan nan da ka taɓa faɗa ita ce gata aka zo min da ita. Na ce to shikenan, tunda ka gane ƙaryarta aikace, barin tashi in tafi. Amma bari ku ji, idan waɗannan mutanen suna da laifi ko ku kuka fi su laifi. Abin da ya sa cikinku ne wasunku suke zuwa suke faɗin ƙarya. A cikinku ne wasunku suke zuwa suke faɗin ƙarya. Waɗannan abubuwan na faɗe su ne don wanda ya san yana da wata mummunar ɗabi'a ya gyara. Wannan tafiyar ta da'awar salafiya, na sha gaya muku, in na buɗe Suratu Fatihi ina saurare, sai in ce waɗannan mutanen da Allah yake yaban su sahabbai, su muka ce muna koyi da su. Sai in ce ya Allah, idan ka ƙaddare mu da lalacewa kafin mu mutu, Allah ka sa kafin mu mutu ɗin, ai kafin mu lalace ɗin, Allah ka sa mu mutu. Wato idan Allah ya ƙaddare mu da za mu lalace sannan mu zo mu mutu a lalace, to ni ba lalacewa kanmu nake tunani ba, waɗannan mutanen da Allah ya san su ya yabe su muka ce muna koyi da su, to.
To in muka lalace, mun lalata musu tarihi. Saboda haka sai ce, ya Allah, in ka kaddara haka, to ya Allah, ka amsa addu'an mu, ita ce ka kashe mu kafin mu lalace din, dan kan mu lalata sunansu. Saboda haka wallahi jama'a,